Za ku saurari sharshin fim ɗin nan mai suna Upon the Magic Road, wanda na yi masa laƙabi da Dokin Sihiri. A wata safiya, wani dattijon manomi ya tashi cikin ɓacin rai ganin yadda ya samu ta'adi a cikin gonarsa. Sai ya kira 'ya'yayensa maza guda uku, sannan ya ɗora musu nauyin kula da gonar. Yana da ƙaramin ɗa mai suna John, wanda ya kasance malalaci. A don haka manyan 'yan uwan nasa suka ɗora masa nauyin kula da gonar shi kaɗai. John ya yarda, saboda haka ya fara zama don gadin gonar. Ana haka sai ya ji wani baƙon motsi da bai saba jin irinsa ba. A lokacin da ya tashi domin dubawa, sai ya ga wani ƙaton farin doki a bayansa. Ya cika da mamaki, shi ne ya fara shirya dabarar yadda zai kama dokin ta hanyar ɗaura masa igiya. Dokin ya yi ƙoƙarin guduwa, inda ya janye John tare da igiyar. Bayan wani lokaci, dokin ya rikice, inda ya je faɗa cikin wani tafkin ruwa mai ɗauke da turɓaya. John ya yi ƙoƙari ya fidda dokin, amma sai ya ga hawaye na zuba daga cikin idonsa. Sai John ya kunce shi, shi ne dokin ya yi masa godiya ya tafi. Bayan John ya koma gida ya kwanta, sai ya sake jiyowa wani motsin daga cikin gonar. Nan take ya koma gonar, sai ya je ya ga wasu manyan baƙaƙen dawakai a ɗaure guda biyu. Kwatsam sai ya ga wani ɗan ƙaramin doki mai suna Paul, wanda ya yi masa bayanin cewa mahaifiyarsa ita ta yi masa kyauta da wannan dawakai saboda taimakon da ya yi mata. John ya yi farin ciki da jin wannan labari. Ana haka sai ya ji muryar mahaifinsa yana ƙwalla masa kira. John ya fito waje domin tsaida mahaifin nasa daga shigowa cikin ɗakin da ke gonar. Bayan tafiyar mahaifin nasa, John ya hau kan Paul, inda ya fara gudu da shi na mamaki. Inda Paul ya yi amfani da bakinsa ya yi wata busa, sai ga manyan dawakan nan sun bayyana cikin gaggawa. Daga nan ne fa John ya fara yanke shawarar idan ya sai da waɗannan manyan dawakai, zai samu wasu kuɗaɗe masu tarin yawa. A lokacin da ya isa kasuwa, mutane da yawa sun kwaɗaita da kyawun dokuna, kuma suna so su saya, amma Paul ya ba shi shawara da ya sayar da dawakan ga wani tsoho da ke zaune. Sai John ya ce shi kawai zai sayar da dawakan nan ne ga sarki. Amma lokacin da sarki ya zo, sai mataimakan sarkin suka ce ya sato waɗannan dokuna ne. Shi ne sarkin ya yi amfani da wannan dama ya ƙwace dawakan ba tare da ya biya shi ba. Sai John ya tambayi kuɗinsa, shi ne sarkin ya tafi ya rabu da shi. Shi ne Paul ya ce, sai da na gaya maka ka sai da dawakan nan ga wancan tsohon. Ganin ran John ya ɓaci, Paul ya sake yin busa, dawakan suka juyo zuwa gurin John. Wanda har suka jefar da amalanken dawakan da ke ɗauke da sarki a cikin buhunan fulawa. Amma duk da ya kasance sarki, bai bayyana ɓacin ransa a gaban jama'a ba. Faruwar hakan, sarkin ya amince zai biya kuɗaɗen dawakan, inda John ya yanke musu kuɗaɗe masu tsada. Jin haka, masu bawa sarkin shawara suka shawarci sarkin da ya ɗauki John aiki domin gudun matsala, inda sarkin ya ce zai ɗauke shi aiki, John kuma ya yarda. Bayan faruwar haka, ɗaya daga cikin masu ba sarkin shawara ya shawarci sarkin da ya sa John wajen kamo tsuntsuwan nan mai suna Firebird, wato tsuntsuwar wuta. Wata tsuntsuwa ce mai haɗari, domin sun san John ba zai yi nasarar kama ta ba, domin hakan ya ba wa sarki damar hukunta shi, inda John ya karɓi wannan ƙalubalen. Da Paul ya ji labari, ya gargaɗi John haɗarin da ke tare da haka. Ya sanar da shi babu wanda ya taɓa zuwa neman Firebird ya dawo lafiya. Duk da haka John ya nace sai ya je, inda Paul ya raka shi zuwa cikin dajin domin samo ɗan wata itaciya mai suna Dream Nut, wato goron mafarki da Firebird ɗin take so, wanda idan ta ci yakan sa ta bacci. Sai suka baza goron a ƙasa, bayan wani lokaci sai ga Firebird ɗin ta zo saboda ƙamshin goron, wanda cin take da wuya ta fara bacci. Sun yi yunƙurin kama ta, sai ta farka ta fara aman wuta ta baza su zuwa cikin dajin. Inda a ƙarshe ta kusa cin musu, amma John ya yi amfani da sauran goron mafarkin da yake hannunsa ya jefa mata. Cinye goron ke da wuya ta faɗa cikin wani bacci mai nauyi, wanda hakan ya ba wa John nasarar kama ta. Da gari ya waye, Firebird ɗin ta samu kanta a ɗaure cikin sarƙa. Ganin hawaye a idonta, John ya tausaya mata, inda ya kunce ta ta tafi. Tsuntsuwar ta buɗe fuka-fukanta masu hasken wuta, inda ta jefo wa John gahi guda ɗaya a matsayin kyauta kafin ta tafi. Amma Paul ya gaya masa sarki ba zai ƙyale shi ba tunda ya ƙyale tsuntsuwar nan ta tafi. Lokacin da John ya dawo, ya nuna wa sarki gashin tsuntsuwar nan a matsayin hujja, amma haskensa ya gushe. Sarkin bai gamsu da abin da John ya gaya masa ba, inda ya ba da damar a kama shi a hukunta shi. Ana gab da za a yanke wa John hukunci, sai ga tsuntsuwar wutar ta bayyana a sararin samaniya. Wanda hakan ya tabbatar da abin da John ya faɗa gaskiya ne, wanda hakan ya tseratar da John daga hukuncin sarki.
Wanda hakan ya sa sarkin ya ƙara John matsayi, duk da a cikin ransa ba haka ya so ba. Inda sarkin ya zauna da masu bashi shawara domin ɓullo da wani sabon ƙalubalen akan John. Sun ba da shawarar da a sa John ya je ya ɗauko gimbiya daga wani tsauni mai nisa. Idan ya yi nasara, sarki ya aure ta, idan ya faɗi kuma, sarki ya samu damar hukunta shi. Sarki ya yi farin ciki da jin hakan, inda ya tura John akan wannan ƙuduri. John ya ɗauki hanyarsa zuwa wannan tsauni domin dawo da sarauniya. A yayin da ya isa gun, ko'ina ya rufe da ƙanƙara, kwatsam sai ga tsuntsuwar wuta ta zo don ta tallafa musu. Wanda hakan ya ba wa John da Paul damar shiga cikin tsaunin domin lalumo gimbiyar. Lokacin da ya shiga ciki, ya samu mata da yawa a ciki, wanda hakan zai ba shi wahalar gane wacece gimbiyar. Yana ƙoƙarin bincikawa sai ga gashin tsuntsuwar wuta ya zo ya yi masa nuni da wacece gimbiyar ta gaske. John ya ɗumauta da kyawun gimbiyar, inda yake sanar da ita sarki yana so zai aure ta. Wanda ta amsa masa da cewa inda sarkin yana son ta, da ya zo da kansa. Inda sarauniyar ta yiwo tsalle daga saman tsaunin zuwa ƙasa, John bai yi wata wata ba, shi ma ya biyo ta. Inda daga baya Paul ya ɗauke su zuwa hanyarsu ta komawa gida. Sai dai Paul ya gane John yana son gimbiyar, inda ya gargaɗe idan sarki ya gane zai shiga cikin matsala. Inda a daidai wannan lokaci gimbiyar tana raɓa tana jin su, domin ita ma tana jin soyayyar John a cikin zuciyarta. A lokacin da suka ƙaraso fada, ta ɗauki hankalin jama'a da yawa saboda kyawunta. Inda sarkin ya cika da ɓacin rai saboda John ya yi nasarar dawowa da gimbiya. Amma masu bawa sarkin shawara sun shawarci shi da ya ƙara wa John matsayi. A lokacin da John ya lallaɓa domin yin magana da gimbiyar, sai ya tarar an tafi da ita zuwa fadar sarki, inda sarkin ya bayyana mata yana so ya aure ta. Amma ta sa sharaɗin za ta aure shi ne kawai idan ya nemo mata zoben kakarta da ya ɓata a cikin teku. Ana haka sai ga John ya shigo, inda sarkin ya ɗora masa nauyin nemo zoben. John ya nemi taimakon Paul, amma Paul ba shi da masaniya akan zoben, shi ne yanke shawarar yin magana da mahaifiyarsa. Inda take sanar masa cewa zoben yana cikin wani ƙaton kifi a wani tsibiri can da yake teku. John da Paul sun tafi nemo zoben. Ku saurare mu a bidiyo na gaba domin ganin yadda za ta kasance.